Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 107 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ta ji dawowarsa, ƙila ko Siyama ta faɗa mata, ta yi masa abinci an ci gayu, amma ko kallo bata ishe shi ba. Ta riga ta ɓata garinta a wajensa. Shi ya ƙona ma Sultana rai ganin ta yi wahala ta yi masa tarba. Duk wulaƙanta ta da ya dinga yi, amma shine zai dawo ta mishi sannu da zuwa. Ya kalle ta kamar ya ga kashi ya shige ciki. Na wannan haushin ta fi shi ciki lokacin da ta shiga ta gan shi yana cire riga. A kansa ta tsaya hannu riƙe da ƙugu tana faɗin, baka lura da ni ba ne ya Sadiq? Ko kallon ta bai yi ba, sai ma kwanciya da ta ga yayi ya ɗauko wayarsa yana dannawa. Kuka ne ya taso mata, amma sai ta danne ta taka ta isa gabansa ta sa hannu ta warce wayar. Kallon ta ma bai yi ba, sai kawai ya juya zai kwanta. Nan take ta saka hannu ta juyo shi tana faɗin, kana ji na fa ina magana. Cikin kaushin murya ya ce, me kika ce? Ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido. Sai ta kasa magana a cikin wani irin zafin kishi. Ta ce, na yi maka abinci, ka taso ka ci. Kai tsaye ce, na ƙoshi, a ci lafiya. Daga haka ya juya mata baya lokaci ɗaya yana faɗin, ki tabbatar da kin ajiye min waya kafin ki fita daga ɗakin nan. Kawai sai ya ji Sultana ta fashe da kuka da ƙarfi har da jiniya, amma sai ya waiga ya ga kuka take yi. Tana faɗin, shikenan tunda baka so na ka sake ni na tafi gidanmu mana. Yana jin ta sai ya kamar bai ji ba, sai da ta ƙara maimaita sannan ya juyo yana faɗin, wani gida kenan? Cikin gunjin kuka ta ce, inda ka aure ni, in kai baka so na Umma tana so na. Wata bazawarar dariya ya lokaci ɗaya yana miƙewa zaune kafin ya ce, Umma, ke yanzu domin baki da kunya sai ki koma wajen Umma da matsalar ki? Kin manta kin gama yawo da ita cewa ta miki gorin haihuwa? Sai a lokacin Sultana ta dawo hayyacinta, sai ta dakata da kukanta tana sheshsheka. Cikin takaici ya kalle ta ya ce, yau Umma na gaya min abin da kika yi mata tana shara hawaye. Ta ce bata taɓa tunanin haka daga gare ki ba Sultana. Kuma dan ma ban zaunar da ita na faɗa mata irin abubuwan da kike min ba. Ai in dai kika ce na sake ki, ba gidanmu za ki koma ba tunda kin ce Umma ba ta son ki. Yanzu sai dai ki koma inda ake zuga ki, ana nuna miki abin da kike yi mai kyau ne. Ko kuma ki koma Shinkafi tunda dama kin ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Daga haka ya koma ya kwanciya sai ya ƙara juya mata baya yana jan ƙaramin tsaki. Shi kanshi ya sha mamakin abin da Umma ta faɗa masa. Bai ɗauka jakancin Sultana yayi tsanani haka ba. Sultana kuma sai a yau ta ji kunyar nadaman maganganunta ga Umma. Su suka taru suka rufe ta, ta ƙara fashewa da kuka. Tana yi tana jira ƙafafuwa, yana jin ta bai ƙara bi ta kanta ba. Sai da ya ji tana faɗan maganganunta cikin kuka tana faɗin, ka yi wajen wata baka zo wajena ba, amma na san ka je wajen matarka kuma kai mata abin da take so. Amma shine ni ka zo ka fara min wulaƙanci da nuna ba ni da muhimmanci a wajenka. Ta ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka. Yana kwancen ya ce, i baki yi ƙarya ba, na je wajenta kuma ina yi mata abin da take so, kuma zan ci gaba da yi mata abin da take so tunda ni ma abin da ta san ina so ko da ban furta ba shi take ƙoƙarin yi min. Ki yi koyi da ita domin Siya tana da dukkan siffofin mace ta gari. Ai Sultana na jin haka kamar an zagure ta, baki buɗe ta ce, shi yasa ita kai mata ciki ta haihu, ni kuma da baka ƙaunata ka kasa yi min ciki da ni ma zan haihu. Sai kuma ta ƙara yin kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Kamar wani gaula haka ya miƙe zaune yana kallon Sultana. Cikin mamaki ya ce, shi ma cikin kina zargin da gangan na yi aka ƙi miki shi ne? Kai tsaye ta ce, i mana, ai ita da kake so ‘yan biyu ka bata, ni da baka ƙauna ko ɗaya baka bani ba. Wa ma ya sani ko yanzu wani cikin gare ta. Cikin murmushin takaici ya ce, ina fatan Allah ya amsa bakinki Sultana. Daga haka ya juya zai kwanta, kawai ji ta faɗo masa jiki tana faɗin, to wallahi ni ma sai an mini ciki kuma na ‘yan biyu nake so. Kallon ta yayi kamar ya ga mahaukaciya sabon kamu, cikin kaushin murya ce, ke tashi daga kusa da ni, bana son sakarci. Sai kawai ta ƙara sakan mishi kuka tana faɗin, ni ma ai ina da haƙƙi a kanka. Wallahi tallahi ni ma ‘yan biyu nake so. Ya zai yi wa Sultana ba dan ya so ba haka ya biye mata. Daga baya ya tashi kawai ya fice wasa daga ɗaki.
Ita saboda jahilci bai sa ta fahimci mace na son gyara wajen dawo da hankalin miji a kanta ba. Tana kwancen ya dawo ɗakin. Kallon shi tai tana cewa Allah ya sa da yau na samu ciki. Tsaki ya ja mai girma kafin ya juyo yana kallon ta. Sai da ya ƙaraso gabanta sannan ya kausasa murya yana faɗin: Ina so ki sani Allah shine mai komai, shi ke samar da ciki a jikin mace sannan ya rayar da shi daga gudan jini zuwa ya busa masa rai. Ni ɗin banza da na isa ba abin da zan iya miki sai Allah. Ki saka a ranki Allah ke badawa, ke ma shi zaki roƙa ya baki mafi alkhairi. Daga haka ya gaggawa ficewa daga ɗakin bayan ya ɗauki wayarsa. Bai ma jira amsar ta ba. Falo ya fita ya zauna ya shiru yana tunanin rayuwa. Sultana tana nema ta hana shi kwanciyar hankali. Ya yi iya tunaninsa amma ya kasa gano inda ya tauye mata haƙƙi. Saboda ya manta da tunaninta ya kira Siya har ta fara bacci ya tashe ta. Ya ce hira za su yi. Ya tambayi su Asim, ta ce ta baro su a ciki tare da Habiba sun yi bacci da wuri. Da alamu akwai su da alamun sun fara sauƙin baccin dare. Sadiq wani gyara kwanciya ya saman kujera ta zaman mutum uku. Hira yake yi cikin annashuwa da farin ciki da ya saba yi da Siya. Har ga Allah ban san Sadiq na Gusau ba tunda bai gaya min ba. Hira na saki jiki ina yi masa duk da akwai gajiya tare da ni. Tunda da safe akwai makarantar TP ɗinmu sun ƙara mana wata ɗaya. An zo an duba mu sau biyu saura ɗaya. Ina ba shi labarin yadda su Asim ke da farin jini a makarantar. Har mai makarantar ɗaukan su yake yi su tafi ofis ko kuma in zai yi zagayen malamai. Har faɗa suke yi wajen ɗaukan su, nakan ce masa ba ni da matsalar rainon su Asim. Sadiq na dariya ce to shikenan, nan gaba Allah ya kawo wasu 'yan ukun lafiya. Da sauri na ce astaghfirullah. Cikin 'yar dariya ce ki ma shirya, ina harin 'yan uku wannan karan. Cikin shagwaɓa ta ce haba dai, ni dai ka bar wannan magana asali kada ka faɗa a gaban 'yan amin su amsa. Cikin danne dariyarsa ya ce to na san Siya ta jaruma ce zaki iya. Ya shagala da wayar da yake yi bai san fitowar Sultana ba sai da ya ji an fusge wayar hannunsa. Cikin tsananin kishi idanuwan Sultana jajir ta sauke mai ɗaya daga cikin kallonta. Cikin mamaki ya ce me haka, ko baki ga ina waya ba ne? Sultana ce ta duba wayar ta kunna ta haske ya bayyana. Siyata shine sunan da ta gani. Ya kira kuma har lokacin tana kan layi. Kishi ya gama rufe mata ido yasa ta ƙara wayar a kunne. Ni kuma dama na san dare da mamaki tunda kunnuwana sun jiyo min murya Asadi yana magana. Kafin na gama tunanin ne da waye yake magana na ji muryar Sultana cikin masifa tana faɗin to tsohuwar kilaki mai ƙwacen mijin wata, macijiyar da bata ramin kanta, kin ƙwace min miji na ƙyale ki. Duk da haka bai ishe ki ba sai kuma yana tare da ni ki riƙa kiransa kina masa barikin da kika saba ko? A fusace Sadiq ya miƙe yana faɗin ke Sultana ba ni wayata kada ki zage ta. Amma sai ta koma da baya ta ci gaba da caɓa min maganganun tozarci da cin mutunci. Ni kuma ban maida mata martani ba, illa haƙurin da na bata na kashe wayar. Ina tunanin me yasa Asadi ya kira ni ya san cewa yana tare da matarsa. A can kuwa Sultana ta rotsa wayarsa da ƙasa ransa shi kuma ya ɓaci haushi ya kwashe shi ya tsinke ta da mari. Nan ta durƙushe tana kuka shi kuma ya duka yana tattara wayarsa. Sultana na rafa da kunji ta ce ni kamara ya Sadiq. A fusace ya ce ki kira ni da Abubakar ɗina zai fi min da kira ni da yaya bana so. Cikin kuka da hawaye ta ce akan wata banzar bazawarar matar ka kamare ni? Akan matar da ka same ta a sauran wasu kake tozarta ni? Cikin idanuwanta ya kalla kafin ya ce i akan wannan bazawarar da kika raina akan ta na mare ki. Kuma daga yau ina so ki sani in kika kuskura kika ƙara kiranta da banza sai na ci miki mutunci. Sunanta Asiya ba bazawara ba. In ba za ki daraja ta ba aƙalla ni ki bani darajar da Allah ya ce ki bani. Kuma gargaɗi na da ke shine na rantse da wanda raina ke hannunsa in baki shiga taitayinki da ni ba sai na jefar da rayuwarki a cikin rayuwata. Sai lokacin ne zaki gane ke ɗin banza ce a wajena. A fusace ya kwashi fasasshiyar wayarsa zai wuce cikin ɗaki sai kuma ya dakata ya juyo yana kallon ta. Ya nuna ta da yatsa lokaci ɗaya yana faɗin au na manta ban faɗa miki ba. Ita wannan bazawarar da kike ganin kin raina ta, ta fi min ke so dubu wallahi. Daga haka ya buga iska ya wuce ɗaya ɗakin ya banko ƙofa ya bar Sultana zaune saman kafet tana gunjin kuka. Tun tana kuka da ƙarfi har ta gaji ta koma yi a sannu. Kanta ya fara sara mata.
Nan ta yi bacci bata sani ba, sanyin asuba ne ta data. Ta ja ƙafafuwanta ta shiga ɗaki. Fuskarta ta kalla a madubi har inda ya mare ta ya tasa. Ita ba marin ne ya dame ta ba, sai da ya ce wai Hasiya ta fita a wajensa sau 1000. Ita yanzu ashe banza yake kallon ta. Da ƙyar ta sallah sai kukanta ya dawo sabuwa. Ta rasa wa za ta tunkara, gashi ta ɓata rawarta da tsalle a wajen Umma. Kuma bata isa ta tunkari gidansu da wannan maganar ba. Ƙila ma babanta sai ya ƙara mata. Daga ƙarshe ta kira Surayya tana kuka, ta gaya mata abin da ke faruwa. Saboda ta san su Sajida ba abin da suka isa su yi, tunda Sadiq ba jin maganar su yake ba, gwara babbar yaya ɗin. Surayya kuma hankalinta ya tashi jin har da duka da safiyar nan duku-duku. Ta zo gidan, a harabar gidan masu haɗu da Sadiq ya dawo daga masallaci. Tunda ya ganta ya san Sultana ce ta kira ta. Ko ɗar bai ji ba, dama fa shi ya gaji, gwara a san abin yi. Yarinya ƙarama ba za ta zo ta hana shi zaman lafiya ba. Bata isa ba. Tare suka shiga gidan, tana tambayar sai ina matar gidan, ya ce shi bai sani ba, ta je ta duba ta. Ita ta shiga ɗakin ta same ta tana kuka. Sultana ganin Surayya ya sa ta ƙara ƙarfin kukanta, da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru. Kuma ta nuna mata wajen marin ta ga ya kumbura. Duk da Sultana tana faɗin da abin da ya faru, Surayya bata tsaya nan ba, ta tara su tare ta ce Sadiq ya magana. Ya ce shi ba zai ce komai ba, in har ta bari ya magana sai ta raina kanta. Abu ɗaya ya sani, ya gaji da zama da ita tunda tana zargin baya yi mata adalci. Gwara ta faɗi abin da take so ya mata, kowa ya huta. Sai tsoro ya kama Sultana jin abin da ya ce, ta fara kuka. Da ƙyar babbar yaya ta lallashe shi, ya faɗi laifin da take masa. Ya ce na farko ba ta daraja shi, na biyu ta raina shi, na uku ta ɗauki wasu ta fifita sama da shi, na huɗu kishinta na hauka, na biyar tana zargin sa da ba da tana zargin shi da tauye haƙƙi. Nan fa Surayya ta yi wa Sultana faɗa sosai, ta kuma saka ta ta duka ta bashi haƙuri tare da alƙawarin za ta bar komai da take yi, za kuma ta gyara. Da ƙyar ya ce ya haƙura, amma in ta ƙara ya rantse da kansa zai saka ta a mota ya maida ta Shinkafi. Tunda ta raina Umma, ita ma yanzu ba ta da kima a cikin idanuwanta. Shi ma Sultanan ta faɗi nashi laifin, maganar ta ɗaya ne, baya son ta. Ya fi son matarsa a kanta, kuma yana yi mata kaza ita baya yi mata. Magana da duk ta zarge-zarge da kishin tsiya. Surayya dai nan shi ma ta nuna masa ya gyara, sannan ta ce kada ta ƙara ji. Ya ƙara kai hannu fuskar Sultana, matarsa ce ba jaka aka aura mishi ba. Shi ma ya ce ya yi kuskure ba zai ƙara ba, kuma ya bata haƙuri a gaban Anti Surayya. Sannan shi ma ya ce ta ja mata kunne ta daina zagan masa mata. Yanda ba zai bari Siya ta zage ta ba, shi ma ba zai bari ta zage ta a gabansa ba. Nan dai Surayya ta zauna da su gabaki ɗaya ta yi musu nasiha. Ita ce sai 10 na safe sannan ta koma gidanta. Bayan ta tabbatar ta gyara barakar da ke tsakaninsu. Ta dai yi ƙoƙarin keɓewa ita da Sultanan, ta gaya mata gaskiya. Ta daina biye ma zugar kowa, sannan kuma ta riƙe sirrin mijinta. Ko tambayar ta aka yi ta ce ba komai. Sannan ta yi masa biyayya, ta daina ja in ja da shi. Ta gyara kanta da jikinta, har maganin gyaran jiki ta ce za ta aiko mata da shi. Don Allah ta gyara. Ta kuma yi mata alƙawarin za ta gyara, sannan ta ce ta shirya ta je ta ba wa Umma haƙuri. Ta yi fushi da ita. A lokacin ta yi kuka ta nuna nadamarta, kuma tana da tabbaci in ta ji shawararta ba za su ƙara samun matsala da Sadiq ba. In kuma bata ji ba komai zai iya faruwa. Yanayin maganar Sadiq ta san da gaske yake yi, ya gaji, kuma gajiyarsa daidai take da faruwar komai. Sannan Surayya ta saka ta karɓi lambar Asiya a wajenta, ta kira ta ta bata haƙuri. Asiya ta ce ita ba komai, bata riƙe ta ba. Kuma a gaban Sadiq ɗin aka yi, sannan shi ma ta ce kada ya sake doguwar waya in dai yana tare da ɗaya daga cikinsu, saboda a zauna lafiya. To kamar dai abin ya ɗore, Sultana ta gyara ta koma kamar farkon aurensu. Sai gashi har kwana ya ƙara, sai ranar Monday ya koma Abuja. Sannan sun je tare ranar Lahadi da daddare ta ba wa Umma haƙuri. Umma ta ce ta yafe, ita ma ta ƙare mata faɗa sosai. Kamar ta ga uwar bari ne, tunda ko su Sajida sun kira ta su ji dan su ji labari. Sai ta gaya musu komai. Amma fa kishin Asiya da tsanar na nan a cikin ranta, sannan babban burinta yanzu ta samu ciki ita ma ta haihu. Har ta fara damuwa, auren su ya fi shekara bata samu ciki ba. Shi kuma sai ya ga kamar abin ya fara taɓa mata tunani. Sai ya koma yana lallashin ta duk sanda ya zo ko kuma duk lokacin da suka yi waya.
Yana nuna mata haihuwa ta Allah ce, ita ma bai manta da ita ba. Ta ci gaba da addu'a. Har fa asibiti ta saka suka je aka auna su, likita ya tabbatar da suna lafiya. Sannan ta yarda lafiyar su ƙalau, lokaci ne bai ba. Saboda ta rage damuwa ya sa ya matsa mata ta siyi JAMB. Ta siya, ta zana kuma ta samu maki mai kyau. Nan take ya nema mata gurbin karatu a jami'ar Gusau. Ta fara karatu. Sai karatu ya fara ɗauke mata hankali da wasu abubuwan. Amma kishi na nan da zargi bata daina ba. Ta dai rage da kuma nuna an yi mata ba daidai ba. Shi kuma ya sha zaunar da ita yana faɗa mata ta fi Hasiya zama a cikin gata. Ni a can a gidan haya nake zaune. Da ire-iren maganganun sai yasa ta fara fahimtar gwara ita tunda tana cikin gidansa ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku.